To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ya ce, "Da alama dai kai baƙo ne a cikin garin nan, shi yasa baka sani ba." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kallon yaron kawai yake with more shock, bai ce komai ba. Yanda yaron ya dage yana yi masa bayani, sai ka ce wani babba. Murmushi ya ce, "Yanzu dai tana nan, ka yi min magana da ita." Yaron ya ce, "Tab, ai ba ma yi musu magana saboda kar su cinye mu, an hana mu gaskiya." Daga haka yaron ya yi gaba abinsa. Bin saye da kallo, maganganun yaron na yi masa yawo a cikin kai. Musamman sunan Aisha da yaron ya ambata. Yana nan tsaye sai ga su Inna sun karyo kwana ita da Aisha da ke tafiya da ƙyar. Ajiyar zuciya ya sauke ya ƙura Aisha ido, gabansa na faɗuwa. Tunda Inna ta hango shi ta gane shi. Aisha da bata gani suna ƙarasowa kusa da shi ta ce, "La, Inna, na ji ƙamshin mutumin jiya." Inna bata ce mata komai ba. Shi kan murmushi ya cikin girmama ya ce, "Sannu da zuwa mama, ina yini?" Cikin fara'a Inna ta ce, "Yauwa, lafiya ƙalau, ka zo kenan. Allah ya sa baka daɗe kana jira na ba." Kansa a ƙasa ya ce, "A'a, ban jima da zuwa ba." Inna ta ce, "Bismillah, mu shiga daga ciki to." Sai da suka shige sannan ya bi bayan su. Inna ta shimfiɗa masa tabarma a tsakar gida ya zauna. Duk da tsakar gidan ƙasa ne, babu siminti, amma Inna ta yayyafa masa ruwa ta share shi tas. Sai ƙamshin ƙasa ne ke tashi a cikinsa. Inna bata zauna ba sai da ta kawo masa ruwan randa mai sanyi gami da abincin da suka shigo da shi. Ruwan kawai ya sha, yi wa Inna godiya, sannan ya gyara zama ya ce, "Mama, dama na zo ne akan batun da ya faru jiya. Ban sani ba ko Aisha ta faɗa miki." Inna ta sauke numfashi ta ce, "Ta sanar min da komai." Ya ce, "Amma mama, ba ta gani, me yasa ake barin ta take fita ita kaɗai?" Inna ta ce, "Ba ta zuwa ko ina ita kaɗai wallahi. Jiyan ma tsautsayi ne Allah ya kawo. Amma insha Allah hakan ba za ta kuma faruwa ba." Ya ce, "Allah ya sa, Allah ya kiyaye gaba." Inna ta ce, "Amin. Na gode sosai fa, Allah ya saka da alkhairi." A hankali ya ce, "Amin." Yana satar kallon ɗakin Inna da Aisha ke ciki, wadda tunda ta ji muryarsa ta yi tsit kamar ruwa ya cinye ta. Inna ta ce, "Aisha ta faɗa min kai ka ƙwace ta daga hannun azzaluman ko?" Yana mata kai yayi, sannan cikin sanyin murya ya bata labarin abin da ya faru. With more shock and concern, Inna ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Juma kuma yanzu duk bibiyar yarinyar nan da yake yi dama ta da wata mummunar manufa ne?" Matashin ya ce, "Ya daɗe yana bibiyar ta ne dama? Amma ba ku ɗauki mataki ba?" Inna ta ce, "Nunawa kawai yake yi yana santa tun tana ‘yar ƙanƙanuwarta. Ashe son ba na Allah ba ne." Girgiza kai yayi, ganin yadda hankalin Inna ya tashi, ce, "Okay, babu damuwa. Insha Allah komai ya zo ƙarshe mama. Zan sanar da Baba Sarki duk abin da ya faru. Na san kuma zai ɗauki mataki akan haka." Inna ta ce, "To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Miƙewa ya ce, "Bari na wuce mama, na ga lokacin sallah ya gabato." Inna ta ce, "Har za ka tafi? To baka ci abinci ba kuma." Murmushi ya ce, "Alhamdulillah, na gode." Inna ta ce, "To gaida gida, na gode sosai." Bayan fitarsa, Inna ta rabka tagumi tana tunani. Ba ƙaramin tashi hankalinta ya ba da ta ji ɗan Juma ne ya ƙoƙarin keta haddin Aisha. Ko kaɗan tunaninta bai taɓa kawo mata ɗan Juma ne ba. Ta san da Ubangiji ya bashi nasara akan Aisha. Shikenan ya ci bilis. Domin babu matakin da za a iya ɗauka a kansa. Duk da kasancewar sarki adalin mutum ne, kuma yana iyakar ƙoƙarinsa wajen ganin ya ba iyalansa tarbiyya ingantacciya. Amma shi kansa ɗan Juman ya gagare shi. Domin mahaifiyarsa ba ƙaramin ɓata shi ta yi ba. Duk abin da ya take ɗaure masa gindi. Ta shagwaɓa shi ba kaɗan ba, saboda shi kaɗai ne ɗanta a duniya. Hakan ya sa sarki ya zuba masa ido kawai ya ce in dai duniya ce za su gani. Tunda ya yi iyakar ƙoƙarinsa akan ganin rayuwar ɗan Juma ta saitu, amma hakan ya gagara. Sai dai duk da haka bai fasa bin sa da addu'ar shirya ba. Aisha ce ta fito daga ɗaki cikin laliban hanya, ta zauna a tsakar gidan ta ce, "Inna, wannan mutumin ya iya magana. Maganarsa irin ta 'yan gayu a hankali. Me yasa baki tambayar mana shi sunansa ba?" Inna ta ce, "Da kin sani ai kin fito kin tambaye shi da kanki. Uwar magana kawai. Baki da lafiyar ma ba za ki bar ni in ji da abin da yake damuna ba. Sai kin ishe ni da surutu." Turo baki Aisha ta yi, bata kuma magana ba. Cikin ranta kuwa cewa take yi, Da ma tana gani da ta ga wannan ɗan gayen mai daɗin ƙamshi. Bayan an sauko daga masallaci na Juma'a, sarki ya gama gaggaisawa da jama'a. Matashin nan ya same shi ya zayyane masa duk abin da ya faru jiya na ƙoƙarin cutar da Aisha da su ɗan Juma suka yi. Sosai ran sarki ya ɓaci, cikin takaici ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mata Asabe ita da ‘yarta suna ganin tashin hankali da taskon rayuwa kala-kala a cikin garin nan. Daga wannan sai wannan. Ba dan Allah ya kawo ka ba Umar, da tun wannan shashashan yaron sun ɓata mata rayuwa. Allah ya biya ka bisa wannan ceto da kai. Shi kuma ɗan Juma da sauran abokan shashancin nasa, zan ɗauki mataki mai tsauri a kansu insha Allahu. A yau ba gobe ba." Godiya Umar ya masa ya tashi zuciyarsa cike da son sanin abubuwan tashin hankali da sarki ya ce suna samun su inna. Ya rasa me yasa zuciyarsa ta damu da al'amarin waɗannan bayin Allah. Daga jiya zuwa yau kaɗai tausayinsu ya cika masa zuciya. Sai kuma wani abu daban da yake ji a cikin ransa, bayan tausayin da bai san menene ba gami da Aisha. Daga masallaci direct cikin gida sarki ya wuce sashen matarsa ta uku, wato mahaifiyar ɗan Juma. A lokacin ɗan Juma yana kwance ya yi matashi da cinyarta, tana lallaɓa shi akan ya ci abinci. Shi kuma sai tabara yake zuba mata. Muryar sarki suka tsinkaya a kausashe yana faɗin, "Rabi, Rabi, yaron nan yana ciki?" Dan bata fuska Rabi tai tana duban sarki. Ta ce, "Ranka ya daɗe, lafiya kake min wannan kiran haka murya a sama?" Sarki ya ce, "Ban sani ba." Sannan ya dubi ɗan Juma ya ce, "Kai taso." Tashi zaune ɗan Juma yana ɓaɓɓata fuska. Cikin tsawa sarki ya ce masa, "Ba da kai nake ba? Ka zauna kana kallo na." Miƙewa tsaye Rabi ta ce, "Wai me ya faru ne yallaɓai? Na ga kamar ranka a ɓace kuma sai magana kake yi cikin hargagi. Wato an zugo ka akan shalili na an maka masa wani sharrin ko?" Wani kallo ya wurga mata bai ce komai ba ya tasa ɗan Juma a gaba. Suka fice ya bar ta tsaye baki buɗe. Da dogari guda biyu sarki ya haɗa ɗan Juma da su ya ce, "Ka je ka raka su duk inda za a samu sauran abokan shashancin naka da kuka yi yunƙurin yi wa yarinyar mutane fyaɗe jiya." Wani murmushi ɗan Juma ya yi irin "I don't care" ɗin nan, sannan ya yi gaba. Dogaran suka bi shi a baya. Bayan magariba inna sun fito za su tafi kemis suka haɗu da Umar. Yana tsaye a ƙofar gidan sarki yana latsa wayarsa. Kansa a ƙasa ya gaishe da inna. Ta amsa cikin fara'a. Yana kallon Aisha ta ƙasan ido ya ce, "Unguwa za ku ne mama?" Inna ta ce, "A nan kemis zan kai Aisha, ba ta jin daɗi ne." Cikin tausayawa ya ce, "Subhanallahi, amma dai jikin nata da sauƙi ko?" Inna ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi, sai kun dawo, sannan Aisha Allah ya ƙara sauƙi." A ƙasan maƙoshi ta amsa masa, shi ko ji ma bai yi ba. Har sun yi gaba zuciyarsa ta bashi umarnin ya bi su ba tare da shi kansa ya san dalili ba. Bayan sun je, mai kemis ɗin ya duba Aisha. Ya ce allura zai yi mata ta kwana 3, 600. Shiru inna ce tana tunanin gaba ɗaya kuɗin hannunta bai fi 800 ba. Amma ya za ta yi? Haka ta ce a yi mata. Jin haka Aisha ta fara hawaye ta da lafewa a jikin inna. Don ba ta ƙaunar allura ko kaɗan a rayuwarta. Umar ne ya yi sallama a cikin kemis ɗin. Sai inna suka amsa masa. Da mamaki inna take duban sa amma bata ce komai ba. Bayan mai kemis ɗin ya gama haɗa allura ya dubi Aisha ya ce, "Bismillah, ku shigo a yi mata." Kuka Aisha ta fashe da shi ta ce, "Ni dai inna dan Allah kar a min allura." Inna bata kula ta ba. Ta ja ta suka shiga. Da ƙyar ta bari aka yi mata allura. Sai gunjin kuka take yi. Inna za ta biya kuɗin ta tsinkayi muryar Umar yana tambayar mai kemis ɗin. Nawa ne kuɗin? Ta juyo ta dube shi ta ce, "Haba ɗana. Ka bar shi ma zan biya ai." Murmushi yayi bai ce komai ba, ya zaro kuɗi a aljihunsa ya bayar. Bayan mai kemis ɗin ya faɗa masa adadin kuɗin. Ko kaɗan inna bata so haka ba. Ba ta so ta saka shi wahala. Godiya ta yi masa sosai sannan ta fita ta siyo abu. Ta ce wa Aisha ta jira ta anan ta je ta dawo. Bayan fitar inna ya zauna kusa da Aishan akan benci ya ce, "Kukan ya isa ka mai tsoron allura." Ciro baki Aisha ta yi bata ce komai ba, ta shiga share hawaye. Murmushi ya ce, "Ya jikin naki?" A hankali ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi. Da fatan kina cin abinci ko?" Girgiza masa kai Aisha ta yi ta ce, "Baki na ɗaci, ba na son cin komai." Ya ce, "Ba kya so ki warke kenan a daina yi miki allura?" Ta ce, "Ina so."
Ya ce, "To ki dinga cin abinci, kin ji ko?" Ta ce, "To." Ta da ɗan ɓata fuska na indan da ya kira ta da shi. Daidai na inna ta da ta yi masa sallama suka wuce gida. Suna shiga gida suka tarar da matan gidan da yaran gidan tsaitsaye a bakin ɓangaren su. Da mamaki inna ta tsaya tana kallon su. Iya ta tako ta tsaya a gabanta tana mutsi-mutsi da ido ta ce, "Yanzu Asabe, rayuwar da kika ɗaukar wa kanki kenan ta bin maza ke da ‘yarki?" Inna ta yi shiru kawai tana kallon ta cikin mamaki. Iya ta ce, "Kya yi shiru kya tsare ni da ido mana. To wallahi ki saurara ki ji, ba zai yiwu ba. Baki isa ba, ba a gidan nan ba. Ba za ki dinga kawo mana maza kuma iskanci har cikin gida ba." Ramatu ta karɓe zancen da faɗin, "Jiya fa ana cikin tsakiyar zuga ruwan nan, amma na gansa a soro cikin duhu ita da shi da ‘yar. Abin kunyar ma yaro ne ƙarami ɗan cikinta. Ɗazu kuma har cikin gida ta shigo da shi." Wata ‘yar budurwa mai siffar fitsararru ta amshe zancen da faɗin, "Iya, yanzu ma fa tare na gansu da shi. Kuma ba ku gan shi ba, kyakkyawa ɗan birni." Duk yanda aka yi wani abin nasu na mayu ta yi masa ta asirce zuciyarsa. Banda haka ya zai iya kula su? Jan hannun Aisha inna ta yi suka shige ciki, zuciyarta na mata ƙuna. Abin mutanen gidan nan ya daina bata mamaki, sai dai tsoro. Wani lokacin kuma uzuri take musu. Kamar dai yau da haukansu ya ba su yi mata ƙazafi. Suna shiga ɗaki Aisha da ta rai sosai ta ce, "Su 'yan gidan nan kullum masifa masifa, su yi mana masifa. Inna, dan Allah mu bar musu gidansu mu tafi gurin 'yan uwanmu da kika ce muna da su. Allah na gaji da zaman gidan nan." Kama hannun Aisha ta yi ta ce, "Na fi ki son mu bar gidan nan, Aisha. Kaddara ce ta saka har yanzu muke zaune a cikinsa. Babu yadda za mu yi ne. Na sha faɗa miki ki kasance mai haƙuri a koda yaushe a duk halin da kika tsinci kanki a rayuwa. Duk wannan abubuwan da suke faruwa wata rana za su wuce su zamo labari. Komai lokaci ne a rayuwa." Cikin sanyin jiki Aisha ta gyaɗa mata kai. Suna nan zaune sai ga yaro ya shigo da leda, wai a ba Aisha, in ji wani. Inna ta ce, "Gaskiya ba su ake nufi ba, sai in dai yaron ya yi ɓatan kai." Amma yaron ya ce su aka ce masa. Kwatanta a inna Umar yayi, lokaci ɗaya inna ta gane shi. Godiya ta ce yaron ya yi masa, sannan ta karɓi leda. Cikin mamakin wannan hidimar da yake yi musu. Dafaffiyar indomi ce da kwai, sai yogurt mai sanyi na jarka. Tun da Aisha ta shaƙi ƙamshin abincin yawunta ya tsinke. Ai kuwa zagewa ta yi ta ci abincinta ta kora da yogurt ɗinta. Ta ma manta da wani ɗacin baki. Washe gari sarki ya aiko aka kira masa inna ya ba ta haƙuri akan abin da su ɗan Juma suka yi. Sannan ya tabbatar mata da hakan ba za ta kuma faruwa ba insha Allahu. Dan yanzu haka ma ɗan Juma an kulle su an saka musu mari. Kuma ana ba su horo mai tsanani. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kullum Umar sai ya haɗu da su inna idan Aisha za ta je makaranta ko kuma idan ta dawo. Suna gaisawa sosai da inna, amma Aisha ba ta yi masa magana. Shi ma kuma sai dai ya kalle ta kawai. Inna har ta gaji da yi mata faɗan ƙin gaishe shi da take yi. Yau ya kama ranar Juma'a, sati 2 da haɗuwarsu da Aisha da Umar. Da yamma inna tana wanka Aisha ta lallaɓa ta fita ƙofar gida. Ta tsaya tana kallon hanya kamar mai ganin masu wucewa. Umar yana bakin masallaci ya hango ta, da yake masallacin opposite ɗin layin su Aisha yake. Cikin mamakin yadda ta iya fitowa ya miƙe ya ƙarasa ƙofar gidan nasu. Tana can duniyar tunani bata ma san ya ƙaraso ba. Kiɗin ɗakin sa ya ɗauko a aljihunsa ya shiga karkaɗawa a wajen kunnenta. Ɗan zabura ta yi, fuskar tana nuna alamun tsoro ta ja da baya. A hankali ya ce, "I'm sorry, na tsorata ki ko?" Ajiyar zuciya ta sauke bata ce komai ba. Sai ɓata fuska da ta yi. Murmusawa ya ce, "Tunanin me kike har na zo nan baki sani ba?" Canja fuskar ta yi ta koma kalar damuwa. Cikin sanyin murya ta ce, "Jarabawa za mu fara ranar Monday. Ni kuma ban san ta yaya zan yi ba." Kama hannunta ya yi suka zauna akan dakalin da ke ƙofar gidan ya ce, "Kafin nan wa ya fito da ke nan?" Ta ce, "Da kaina na fito." Ya ce, "Amma mama bata sani ba ko?" Ta ce, "Eh, wanka take yi. Ni kuma na gaji da zaman gida." Ya ce, "To ta yaya kika fito?" Ta ce, "To ai na san hanya, kawai bi nake yi a hankali." Shiru ya yana kallon ta cike da tausaya na wasu sakanni sannan ya ce, "Me yasa idan kika ganni ba kya gaishe ni?" Cikin shagwaba ta ce, "Kai ma ai baka min magana, sai dai ka gaishe da inna kawai." Ya dan limshe ido ya buɗe ya ce, "To na daina. Daga yau zan dinga yi miki magana, ai mun zama friends ko?" Aisha ta ce, "Kai ta yaya? Kai fa namiji ne."
Ya ce, "Eh, duk da haka, ni dai kin zama ƙawata." Dariya Aisha ta yi ta ce, "Tab, so kake inna ta zane ni ina abota da namiji?" Ya ce, "Ai zan faɗa mata da kaina." Aisha ta ce, "Wai kai ina ne gidanku?" Ya ce, "Gidan sarki." Aisha ta ce, "Amma ya aka yi ban san ka ba tun da?" Inna ma haka. Ya ce, "Wasa nake miki, gidanmu ba a nan garin yake ba. Wani abu ne ya kawo ni garin nan akan karatuna." Aisha ta ce, "To a ina kuke?" Ya ce, "Kaduna State. Kin san garin?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Sarkin ɗan uwanku ne?" Ya ce, "Abokin abbanmu ne." Ta ce, "Me kake yi a garin nan to?" Ya ce, "Gona nake zuwa da sassafe, kullum ina duba abu." Ta ce, "Yaushe za ka tafi?" Ya ce, "Sai an ɗan daɗe." Daidai nan inna ta leƙo don duba Aisha. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Sannu Aisha." Aisha bata ce komai ba don ta san ta yi laifi. Shi kuwa ƙasa yayi da kansa ya gaishe da inna. Ta amsa cikin fara'a sannan ya tashi ya tafi. Yana jin zuciyarsa cike da nishaɗi sanadiyar kasancewarsu da Aisha. Ita ma ji ta yi da ma kar ya tafi ya zauna su yi ta hira. Tunda su Ma'u suka tafi, ba ta da abokin hira ko a makaranta, sai dai ta zauna ta yi shiru ita kaɗai. Jiki a sanye ta tashi, inna ta kama hannunta suka shige gida. A hankali a hankali Umar yake shiga jikin su inna. Don kullum sai ya zo har gida ya gaishe da inna tare da yi musu alkhairi. Cikin lokaci kaɗan suka saba da shi sosai. Inna ta yaba da hankali da nutsuwar shi, yasa ta saki jiki da shi. Zuciya tana son mai kyautata mata. Umar sai ya zamo wa Aisha tamkar madadin Ma'u. Don mayar da kanshi yake yaro kamar ta sai ta hira cikin barkwanci. Cikin wata guda ya fahimci irin rayuwar da suke yi a cikin garin. Ta matsin rayuwa da kyararsu da ake yi. Tausayinsu ne ya ninku a zuciyarsa. Hakan yasa ya ɗauki ɗamarar taimaka musu har sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Tun daga kan kayan abinci da komai na buƙatar rayuwa, ya siyo mai ɗan yawa ya kawo musu. Inna ta dinga yi masa faɗa tana cewa kayan sun yi yawa, ita ba za ta karɓa ba. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta karɓa. Aiko ya sha addu'o'i da tarin godiya. Mutan gida sai yawo suke yi da inna a cikin gari, suna cewa daga yin baƙo daga birni, inna ta lashe masa kurwa. Kullum yana jikinsu yana yi musu uban hidima, yana wahala da su. Sarki kuwa yana sane da duk abin da yake faruwa. Hakan ma shi daɗi ya yi masa. Ya dinga saka Umar albarka akan taimakon su inna da yake yi. Su Aisha sun yi jarabawa a makaranta, amma ita bata yi ba tunda ba ta gani. An yi hutu, hutun kuma mai yawa, kasancewar idan an dawo sabon aji za a shiga. Tunda aka yi hutun, kullum da safe sai Umar yake yi wa Aisha lesson da baki. Kuma alhamdulillah tana ganewa, don har words in English yake koya mata. Da yamma kuma su yi karatun Alƙur'ani da tarihin annabawa da karatun su fiƙihu. Yau da safe wajen ƙarfe 11 na safe, Aisha na zaune akan tabarma a tsakar gida. Tana aikin ɓaɓɓata fuska tare da turo baki gaba. Saboda inna ta yi mata faɗa akan ɓarnar ruwan da ta yi mata, da sunan za ta yi mata wanke-wanke ba tare da ta saka ta ba. Umar ne ya shigo gidan cikin shirinsa na manyan kaya. Ya yi kyau sosai, ya fito a matashinsa dan 25 years. Tun kafin ya ƙaraso cikin zagayen su inna ƙamshinta ya riga shi zuwa. Cikin kamilalliyar murya sai ya yi sallama. Suka amsa masa a tare. Cikin girmama ya tsugunna ya gaishe da inna da ke cikin madafi, tare da yi mata sannu da aiki. Ta amsa cikin fara'a sannan ya ƙarasa ya zauna a kusa da Aisha. A hankali ya ce, "Good morning." Shiru ta yi masa. Yana kallon yadda ta cikule ta kumbura, ƙiris take jira ta fashe. Ya danne dariyar da ke cin sa ya ce, "Yau babu magana ne, Indo?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya Umar, na ce ka daina ce min indan nan." Ya ce, "To ai na fi son na kira ki da sunan, ya fi min daɗi." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai gaskiya ba na so. Sai ka ce wata tsohuwa." Shiru yayi yana kallon ta tare da sauraron yadda zuciyarsa ke buga a hankali. After 10 seconds, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To na daina, Humaira." Murmushi ta yi, "Yawwa yayana. Ai gara Humairan da wani Indo." Murmushi ya yi tare da yin ƙasa da murya ya ce, "Kin yi kyau sosai, bestie." Aisha ta ce, "Amma ban kai ka ba ko? Na san kai kyakkyawa ne." Ya ce, "Tab, ai shiru dai kawai." Kallonsa ta yi ta ce, "Ina son na ganka, yaya Umar." Yanda ta yi magana cikin raunin murya sai ta tsinkar masa da zuciya. A hankali ya ce, "Za ki ganni wata rana soon insha Allah." Ta ce, "Allah ya sa." Lesson ɗin ya shiga yi mata bayan sun ɗan yi revision akan na jiya, ya ƙara tattauna mata, ya ƙara tattuna mata abin da ta manta. Suna cikin karatun wayarsa ta yi ƙara alamar shigowar kira.
Ɗauka ya duba, ganin mahaifiyarsa ce, ya ɗaga ya kara a kunne tare da yin sallama. Daga can bayan ta amsa sallamar ta ce, "Ka kira ni ina faɗin abbanku, wayar kuma tana ɗaki, sai yanzu nan da na gani." Ya ce, "Ok, an tashi lafiya ma?" To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku.